Tsohona ne bai da lafiya. Ransa a hannun Allah. Allah mu kai shi asibiti.
Dan tsohon kai na rai a hannun Allah shikenan sai ka zo ka shiga mu mota ba izini na kayan rashin sa'a kuma na tashi. I don't close. Sai ka tafi tan bakin tasha wani Allah zai sa.
Dan Allah, dan Annabi, Alfa, dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Ya? A bayan Allah kai haƙuri. Yanzu abin da za ka yi, ka gangara ka je ka nemi jaki ka kai shi ko keke. Ba hali na rufe na tashi.
Ai da jaki zai yi, kai ka sani mu jakuna nawa muke da shi a gidanmu.
A to
Waye bai da jaki a gidanmu?
na tashi.
Ka faɗi dan Allah nawa zan biya ka ni mu je ka kai shi asibitin nan dan Allah.
Kai ka san Allah ko mai gidan nan da yake sharafa tun nan tashi in sharafa yake ana shafa min ruwa na tashi sai dai suka shi a jaki ko a keke.
Masu gidan ai mutum uku ne.
A to kuma
Da kai da wanka da tsohonka ciki.
zaɓi ɗaya.
Tsohon?
Duk wanda kai faɗa.
Wanne?
Kowanne ne inda yana na tashi to kowa ya cikin su to sai dai a nemi jaki ko keke.
Lalle alfarai mutuncin naka ya balaga.
A to kuma
Ya ta'azzara.
ya kwa to yanzu baran gari kulogin nan sabo da na saka jiya ina face mun baran gari daga nan zuwa bakin asibiti zai face din kuwa.
In Allah da ba za ta kai bakin asibiti ba sai ta ƙwace ta faɗa ba. Kududdufi insha Allah. Kududdufi za ta faɗa.
Kai na ci da ni na ci ta dubu sace to bari ga ma gaskiya. An ana tashi. Ka wanda men
Baya yin taimako alfa kuma ba nutsuwa a gunsa shi.
ka je ka samu jaki mana jaki ka sashi a baya kuma ran sa hannun Allah yake mu namu ran da ran iyayen namu.
Motar, motar, motar Alfa.
Kai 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 hankali.
Ai kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne.
Ha? Ina hausu, ina gajiya, kuna nan lafiya? Ya alhamdulillah. Amin amin. Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Madalla. Allah saka da alkhairi hausu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Barkan ku dai.
Ina gajiya ma'a?
Ya ƙare haƙuri kuma.
Malam datti ina gajiya, alhamdulillah.
To Allah ya ji kansa.
Amin da annabi. Amin.
Allah ya gafarta mai.
Amin amin.
Yawwa.
Amin. A sala shakuwa ina gajiya a gida.
Ya gaba ta.
Madalla.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ji kare.
Da daga
Amin amin.
Allah ya gafarta.
nan, da daga nan.
Amin amin.
Allah ya ba lada.
Sai inusan shakuwa ne.
Eh. Allah ji kare.
Sannan ku.
Yawwa. Allah sa ya huta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka bari tukuna tunda ta zo gurin mutuwa ne. Sannan ka ji ko? An ce dattijo ya tafi ko? Ai to Allah ya sa aljanna wanda tafi kowai da girma ko? Ai to Allah ta ji kansu ko?
Firdausu ba?
Allah ta ji to. Ai to sai mun gode kan ko? Sai sannu kin ji ko?
Mun namiji.
Shike na kin zama maraya kenan. Allah ta sauwace ka.
Ai babban farin cikin da za ku yi mai ya rabu da mahaifinsa lafiya. Ya rabu shine babban arziki.
Ai gaskiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Amin wa alaikum salam.
Yawa. A dotaran waccan.
Sannan ku sannan ku a bari ba bari bari bari. Sannan ku ne.
Gurin mutuwa ne fa.
Ai to gurin mutu ba ko
Kada.
ko. Salamu alaikum.
Yawa.
A sha abin ya kai ga haka. Ni da na san zai mutu, ai da na zo na kashe asibiti. Ai ni wannan rayuwar ta bani mamaki. Allah na tuba ni inda a ce na san mutumin nan mutuwa zai yi.
Kai kai da Allah gafara can.
Marar mutunci. Da ƙyar ƙarshen ka zai kyau in baka yi da wasa ba. Allah ya maka ni'ima baka taimaki al'umma ba, me ranarta? Allah ya muku arziki ba za ku taimaki na ƙasa da ku ba, me amfaninsa? Kar ka manta aro ne, aro ne.
Me mara amfani.
In Allah ya niyya zai karɓa. Allah ne mai ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so.
To ni dai na dai sa a garin nan dai ba da za ku yi da ni. Nan wani kawu na a birni aka kuka buɗe gidan su ko kuɗi dami dami aka dinka ɗauka a hoto ana saboda bakin ciki kuka ce wani sata kun kai gidan kuɗin da sata.
Arzikin su ya kai, ka gaya mana arziki, mu nan mun ga adana ni ka coge tarihi ya nuna mana, mun ga ɓangashe batar tarihi ya nuna mana, mun ga bani ubaiti tarihi ya nuna mana.
Alfa
A nan garin aka yi gulubul kiɗimani akan kuɗi. Hararar garu ike kawai sai dai kaga kuɗi sun ce ɓaɓawo sun zubo an ƙiba.
Alfa, dan Allah dan Annabi kaga gaisuwa ka zo kuma kai Allah ya ba da lada.
Shikenan.
Dan Allah ya ka abinka.
Wata magana magana.
Kai, Alfa. Ya kamata ka tashi da gurin nan. Ni kaina da na san cewar zai mutu ka zo gaisuwa, wallahi da ban bashi ya mutu ba. Sha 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 kawai.
Da darajar dattawan nan ma a nan gun ba sai neman abin da har abada ba za ka manta da ni ba.
Ka tashi kawai ka tafi.
Ba shikenan ba. Sai dai bakin ciki sai dai ya mutu.
Aiwa annabi salati 10.
Malam, har yanzu tunanin nan kake? Ba na so in dinga ganin ka kana wannan tunanin, ba na jin daɗi wallahi.
Ai dole abin ya dame ni. Da so a duniya ba wanda nake zarga da wanda ya kashe min mahaifina irin Alfa.
Dan Allah ka daina zargin sa da wannan abu. Shi fa mutum in kwanansa ya ƙare, ko minti ɗaya baya ƙara, ko da kuwa an kai shi asibiti, ko ba a kai shi ba in kwanansa ya ƙare dole ne sai ya mutu.
Na yarda da haka. Amma fa a addinin musulunci muke ba a wani addini ba.
Tabbas haka ne.
Kuma addinin nan namu na musulunci ya koya mana zamantakewa da ya kamata mu.
Tabbas haka ne.
Ya nuna mana ga yadda ya kamata mu rayu.
Haka ne.
Ko dan muna ƙauyawa shikenan sai mu sa wani abu a rai na rashin hankali.
Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma shi zargi ai ba shi da daɗi.
To bari in faɗa miki, duk mutumin da yake da damar da zai taimaka wa ɗan uwansa musulmi, wani abu ya same shi, idan ya taimaka masa zai samu sauƙi, ya ki taimaka masa, to duk abin da ya same shi wannan mutumin shi ne sanadi.
Haka ne malam, amma ba ai ba a rama mugunta da mugunta. An ce duk mutumin da ya yanka kaza ya hana ka, to ka yanka sa ka bashi ƙafar baya.
In yanka sa in ba shi ƙafa baya, ba dai Alfa ba.
Tabbas haka ne. A'a malam, ka ƙyale shi in dai halinsa ne wata ran Allah zai toni asirinsa.
Allah. Ko?
Ka daina wannan tunanin, wallahi ba na jin daɗi in ganka ka yi shirin nan kana tunani, ba na so.
Da so, duk lokacin da wannan abin ya taso min a zuciyata akan abin da Alfa ya min, sai na yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, na yi wa annabi salati, sannan nake samun sauƙi a raina.
Shi kenan ka gama magana.
Ni da Alfa, wallahi wallahi da so, in dai ke raina yawo, zabo na yawo a cikin garin nan, wata rana za a haɗu.
Malam. Shi kenan ka gama magana.
Allah dai mana arziki.
Ga ruwa, sha ruwa zuciyarka ta sanyi, ni ma in samu in sake. In na ganka kana walwala na fi jin daɗi malam.
Shikenan. Ba komai, ba komai. Akwai kunun kan wannan?
Akwai, dan na ga kawai kakanan ne dai baka sake ba yasa ban kawo maka ba, bari in tashi in ɗauko maka.
To ai kunun ya kamata in fara sha.
Ke atti! Ke atti!
Na? Bismillah.
Wa kika kawo wannan abincin nan? Eh?
Kai mana.
Ni kika kawo wannan?
Amma gida ka fita tun safe baka ci abinci ba, shine na kawo maka kai ma ka ci mana.
To banda wulaƙanta abinci babu kyau da sai na cilla shi ta makota, ya dai ka ji shi tim akan mai unguwa in ga duk abin da za a yi.
Mai anguwa?
Ni fa biki san zuciyata nan tafasa take ba. Biki san halin da na shiga ba. Biki san network ɗina ga baki ɗaya ya ɗauke ba, babu sabis a jikina, vibrating kawai nake yi. Eh?
Wannan ɗin da ka raina, wani wallahi shi yake nema ya ci abin ya gagare shi. Amma kai ka samu kana neman ka wulaƙanta shi, har kana wani ikirarin cewa za ka yi jifa da shi ya faɗa kan mai anguwa. Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Abin da bai taka kara ya karya ba kai sai ka ɗauka ka sa shi a ƙoƙon zuciyarka ya dinga damu.
To haƙuri ba baiwa ba ce?
Ko akwai inda ake sai da hini he ki nuna mun he in je in siye shi da kuɗi na. Eh? Ai matsayi matsayi ne, he in sai daidai abin da Allah ya hore mun ko.
Amma abin da nake so da kai, ka je wajen alfaɗin nan. Shi motan nan tun da yana janta ka je ka lallaba shi, shi ma ya baka motan kai ma ka ja. Dan kuɗin da ka samu ka dinga zuba aljihunka har mu ma ka kawo mana abin da za mu ci a cikin gidan nan. Ba wai ka zo ka zauna ba kawai kai ta faɗa, kai ta faɗa, ka bugi nan ka bugi nan, ban ga amfanin shi ba wallahi.
To gwana, kin san yadda muka yi da shi ne alfan? Mun ci mutuncin juna ni da shi, na keta mar haddi, na sa almakashin ƙauna da mutunci na datse. Eh, na keta halakan mu ni da shi a zaman makoki muka yi tsiye ni da shi. Kuma sai na je yanzu gurin sanje in nemi wani abu. Ni fa da kika ganni nan ina da zuciya fa.
Na sani, na sani.
Na san hanyoyin duk da zan bi in je in yi arziki, wallahi na san su. To amma na fi son in je in samu Allah salin alin wallahi. Ni in dai za a ce kauce hanya za a yi dan na samu arziki, wallahi ba zan yi shi ba, gara in mutu da talauci. Na san duk sarƙoƙin da zan shiga in giggita in samu kuɗi wallahi, amma ba zan ba.
Abin da nake so ka fahimta har gobe, shi durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Ka je, na tabbata idan ka je da Allah da Annabi wallahi zai baka. Ni wannan zaman da kake yi ma ni gaba ɗaya ka zo ka sani a gaba kawai ka dinga zurubtu kana faɗin maganganu ba daɗin sa nake ji ba. In ka lura gaba ɗaya ni a tsantsakanin nan wallahi duk na bi na rame na zube.
Ka tashi ka bar haggarin ku ka tafi ka je ka samu gumaka kai ta ziga su. Sai a haka zan kuɗi. Ko sai na yi aika aika, sai na yi aika aika zan yi kuɗi, sai an kauce hanya, sai an ratse.
To kuma masu yi ɗin ya kake ganin ƙarshen su? Ka dai je dan Allah. Taimaka kanka ka taimaka mana.
A harkar rayuwa yanzu sai a ce ma wai sai ka ratse ka kauce hanya. Dukiyar yanzu kwana nawa ne ma kuɗin?
To amma masu yi baka ganin yadda ƙarshen su yake komawa? Ka je dai wajen Alfa.
Salamu alaiki. Allah ishi albarka, Allah isa a gama lafiya.
Amin.
Irin ku ba ku da yawa a duniya. Masu saita majaji, shi yasa ake cewa Allah ka ba mu mace ta gari. Idan macen ta kauce, kin gane, sai miji ya saita ta. Abin da yasa ake cewa Allah ka ba mu mace ta gari. In miji ya bauɗe irin rikitaccen miji ne iri na mara kan gado sosai, sai a saita ni. To na ji daɗi, na gode wa Allah da kika ban shawara. Na ɗauki shawararki.
To shikenan, alhamdulillah, burina a kullum bai wuce a ce ka ji abin da nake faɗa maka.
Na gode. Madalla, Allah ya saka.
A kaka durƙusa.
Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah, Allah, Allah ka sa in mun mutu mu kwanta. Allah ka sa in mun mutu mu kwanta. Allah baka nasara.
Yawa.
Alfa, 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 alfa.
Na. Salamu alaikum. Rayuwa.
Nan ma zuwa kakacin mutuncin.
A ran kai daɗe. Allah ya gani ba zuwa ne in ci maka mutunci ba. Kuma zama ne na kasa bacci abin da ne maka. Zuciyata ce sai ta yi ta saƙa mun. Abin ya ta haƙo min, ya ta haƙo min, na kasa sukuni. Zuciyata ta gaya lalle ilalla abin da ne na yi rashin kyautawa. In zo in same ka in baka haƙurin abin da ne maka ma.
Kar Allah ya saka ban hakurin. A lokacin da aka je naka je gurin mazan makoki har wani gangan tsiriya kake wanda ni lokacin da muka yi iskanci lokacin Nehu da NPC.
Allah sarki.
Lokacin Nehu da NPC mu.
Allahu akbar.
Ka san akushi?
Na san ƴan akushi.
Mu ni ne shugaban akushi.
Allah sarki.
Na kashe mutum ya fi 1000 a garin nan.
Kai haka ne.
In fi haɗa ka da ƙasa. Na yi ya sau shurin masaki.
To
In tankaɗa ka lahira yanzu nan ni ba wani aiki ne wani tsayayye a gurina ba.
aka sha tambayar lahira kenan. To ni dai in Allah ya a'a
Amma kai ne zan zo cikin mutane har kake ɗaga min murya kake wai kai ni wai ni ne kake kaza kaza ka.
wallahi alhinin mutuwa ne yasa ni kaina na san ban
Alhinin mutuwa me ya tsakanin ƙarshe da mutuwa?
wai ka taya mutum.
Kai ka mai da hankalinka.
Na'am. Ka yi haƙuri ka yafe min abin da ne maka. Kuma lokacin da ka ga nema wannan a gurin makoki ba yin kaina ba ne ba. Zuciya ce ka riga ka san sharrin shaiɗan. Shi yasa kullum ake addu'a Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Na yi yunƙuri in danni zuciyata ta ƙi dannuwa. Ni shine na ce bari in zo don Allah motan nan taka ka samu ka rinka ɗan bani ina ɗan kewayawa sojan haya. Abinda na je na yo ciniki in kawo maka sai ka sallame ni.
Ku rage iskanci bai da kyau.
Gaskiya ne.
Taɓa mai kuɗi haɗari ne.
Na?
Kana da lasin?
Na?
Kana da lasin?
Lasi.
Eh. Akwai baka san malasin ɗin ba? Haka zan ɗauki motar haɗin dan ƙarama ka ɗauke ta kace ka iya. A ya ita ya ka iya. Eh to duk da dai kuma ai abu ne Daga nan ne kawai zuwa bakin titi, tunda ba titi za ka hau ba.
Insha Allah ni abin da ka gaya mun akan sa zan zauna.
Yau in kai da ka hau titi, ran da samti suka riƙe ka, kar ka neme ni.
Insha Allah.
Ka ji na gaya maka.
Na gode.
Yanzu gobe ka zo. Zan gwada ga ya shi kenan kai to madalla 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 da je ka.
Na gode Baba Alfa. Allah ya saka da alheri.
Hadari ne. In na ga dama sai ma mugun duka na gurin, kuma ma sharrin ce barawo ne kai sa.
Allah ba na in ba da, in yi sadaka in yi kyauta.
Salamu alaikum.
Ya gari, ya gari, ya aiki Malam Musa.
A Malam Mato.
Ya gari ya aiki. Ya al'amura.
Alhamdulillah ya gida.
Alhamdulillahi.
Ai dama daga nan gwara ma da Allah da ba mu haɗu ba. Ina sa ran har gida zan je in same ka.
To ai ni na san ka, ai akwai zumunci. Dan wallahi kafi ni zumunci.
Ai akwai maganganu a baki na ba ma magana ba.
Allah.
Yanzu fi sabilillahi haka za mu sa Malam Alfa idanu a garin nan, baya ganin mutuncin kowa a garin nan, dan Allah ya azurta shi ba mai gaya mana ji. Rashin mutunci yake yadda yake so. Yana fa da kyau a je a gaya mar gaskiya abin da yake bai dace ba.
Amma Malam Musa, ka san ita fa dukiya tana kukan mai ita ne, jin kukan mai ita take ji. Dukiya tana jin kukan mai ita ne. Ba shi yiwuwa mutum da dukiyarsa ka je ka ce ga hanyar da zai biyar da su dukiyarsa. Saboda wani sai ga kaman kai masa katsalandan a cikin al'amuransa na yau da kullum. Amma yana dai da kyau kowa aka ce ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Shi kuma a baka ji wasu suna kira da cewa arziki ba abin banza ba, da abin banza ne da kowa yi. To kamar yadda Allah ya bashi mu ma Allah ya ba mu, amma mu addu'an mu Allah ya ganar da shi.
A Malam Mato, ba katsalandan ba ne.
To
Yana da kyau mu gaya mar gaskiyan ko da ba zai ji ba zuwa gaba in Allah ya fahimtar da shi ya gane da ce lallai wani masu ƙaunata ne, tunda lokacin da nake abu kaza sun zo sun gaya min abu amma kuma na ki ɗauka, gashi yanzu kuma abin da suka gaya min ya kasance.
gaskiya ne, haka ne wallahi.
Ko ba haka ba ne? Yawa, wannan dai shine abin yi.
To shi ka san ita gaskiya tana da ɗaci, amma kuma duk da ka faɗa haka tunda haƙoƙi ne da suka rataya a kanmu dole mu gaya masa.
To eh
Kaga in dan ma bai bi ba ya rage gare shi, ko ba haka ba?
gaskiya ne.
Ai shi yasa nake son ka Malam Musa, akwai wa'azi.
A'a ba wa'ai.
Fata nake ma an Allah sa an gama gina wannan masallacin namu na karkara, ka zama kai ne limamin na yaran kamala da.
Eh, in na malada ne ina kiran sallah. Sannan kuma burtsatsen da ake ƙoƙarin za a tona a nan gurin da kaina zan tona shi in rinka shiga a samu dogon tsani a zara.
Eh, yawa dama ai sai dai haka.
Yawa sai a rinka sa bokiti a daura igiya da na cika da ƙasa a jawo a fidda shi.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Allah ya taimaka.
Ba mu da kuɗin da za mu sa a yi amma za mu yi da ƙarfin mu. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawa shi kuma Malam Alfa mu ci gaba da tayi da addu'a.
Allah ya ganar da shi. Wajibi.
Yawa hannunka ba zai riƙe ka yanke kai ba, mu tayi da addu'a.
Ka yanke kai naka naka ne.
Yawa mu tayi da addu'a.
Gaskiya ne.
Ana yi ana sai ga wata ran Allah ya zo ya wuce abin ma ya kamar ba yi ba.
Wallahi haka. Wallahi haka ne.
Yawa Allah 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 daidaita mu, Allah ya shirye da mu, Allah ya ganar da shi.
Amin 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 amin. Ai ni daɗi na da kai ga kaɗan dogo amma akwai hangen nesa.
A'a ha, ai ba abin nan ba ne akan ne abin ai.
Wallahi. Sai an jima Malam Musa.
To sauka lafiya.
Sai mun haɗu.
Yawa.
Ah, Malam Musa mai wa'azi.
A'a.
Uwar zuma ki tashi a biki ki hau mutum ki zauna daidai a hauki ki zame. Alhamdulillah. Na da
Shiga zo wannan yaya.
a ai magana hexo ba lafiya kalau. Ina fita nan babban titi wajen wale wajen kudasa.
Eh.
Kawai sai na samu giris na sa mata.
Yawwa yawwa yawwa.
Eh. Sai kuma fulogi da yake mun put put shi ma an gyara.
Eh eh.
Eh, kankare shi ne. Ko da yake ba ma he na tsaya na abin nan ba, ko aljihuna ba su shiga ba.
Ita amana, ita ma amana ɗaya ce ai.
Kai, wai me yasa ga an shiga masifa a ƙasan nan ne abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
A to ba za ta yi ba.
Rashin amana ne.
Shi da ai.
Amma inda mun fahimci Allah dokokinsa ba wadda muka karya muna bi tiryan tiryan ba za mu shiga matsala ba.
Allah.
A?
Allah dai samu gama lafiya.
Amin mai gida.
Ya kwa juye
Na'am. Juyan me?
bakin mai fetur.
Na'am. Haka ne.
Takardar Karota.
Na'am.
Takardar Karota.
Ni ba ma mu haɗu da su ba wallahi.
A'a yo ai mu duk sati sai mu karɓi takardar a hannu.
Haka ne.
Hydrogen na burki.
Na'am. Saura kuɗin paracetamol.
Yawwa. Bala mai faci. To kai ashe ciko ya bi busha.
Na me?
Sai kayo gwadatin 600. Amma tunda aiki ne ba komai na lamince ka. Wannan da ɗan wani lokaci in ka samu sai ka kawo ɗin ba wani abu.
Na'am.
Eh. Mu kullum ya jigo?
Kai bari in gaya ma, in ka isa ka rena min hankali shege nake. Bari in gaya ma ido na a buɗe yake. Na riga na waye. Na san duniya, duniya ta san ni kuma na haɗu da 'yan duniya. Bari in gaya ma ko gwamnati yanzu ba sai ta yi da gaske akan ta kai ni kar wallahi, saboda ido na ya riga ya buɗe. Bari in gaya ma. Kuma wallahi duk babban da bai ga girman sa ba wallahi tallahi ni ƙarami zan fita kai ba ruwana. Ni ba sanin mutuncin kaina ne ba. Dan renin wayo in zo in sha wahala, ina ganin ni bari in ma amana dan na tsira da mutunci na, in tsira da mutuncinka, mu haɗa kai mai arziki. Na zo na sha wahala ka zo ka fito min da ta wata siga daban. To bari in gaya ma wannan ɓangaren ka ne, size ɗinka ne.
Mu a matsayin mu na masu motoci in aka dawo dole sai mun wawware wa'annan kasan. Kowanne ijarasa. Abin da ya raguwa a baka to kai yanzu an kasafta ciko ne bai busha. Kai ne ma za ka yi ciko.
Na ce ɓangaren ka ne wannan, tsoron ka zan ji. Ni fa bari in gaya ma duk girman mutum in bai ja girman sa ba wallahi ke tashi zan. In dai ba tsoron Allah kake ji ba, in bi ta kan mutum ni ba wani abu ba ne, sai dai in zubar da mutunci na yau.
Au.
Ni ba mutuncin kaina na sani ba.
Shi yasa kake shiga cikin su?
Kwarai kuwa mutuncin kaina na sani ni? A? Ka sallame ni. Ba zan sa ma hannu aljihu ba saboda shari'a doka, amma yadda ka sa ka fito da shi ka sallame ni, in ba haka ba wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi.
To ba na mukullin. Allah da ya yi haƙuna ji.
Eh ka sallaman, ba zan bayar ba.
Ba to wani ba na mukullin baka.
Na ƙi.
Ba na mukullin baka.
Gashi ba ni.
A na sallame na kore ka.
Ni?
Eh na kore ka.
Sai ka ce wanda aka kai na asibiti na gama jiya a ce ka sallame ni?
A to kuma na kore ka.
Ba maganar haki na?
Babu. Na kore ka dai ka. Tunda kai ba ɗan neman arziki ba ne. To na kore ka.
Kai ɗan neman arzikin ne? Kai ɗan neman arzikin ne?
To kai na gurin 'yan sanda.
Kai arzikin kake nema? Kai ka isan kai ka gun 'yan sanda? Ni ma ɗan sandan kaina ne.
Shi ne na ce kai na gurin 'yan sanda.
Ai in ka ga mutum yana ɗauko ɗan sanda fin ƙarfinsa akai, amma da ƙarfina da wayewata da hannuna lafiya ƙalau nake in ɗauko ma ɗan sanda, sai dai abu wallahi bari in gaya ma. Amma tun da haka ne mu muna nan, zan nuna maka cikakken ɗan duniya ne ni, cikakken ɗan tasha ne ni.
To shikenan.
Zan nuna maka cewa ni ɗin nan da kake gani na wallahi ba ƙaramin sallaman me, zan nuna maka iyakarka.
To shikenan.
Za ka ga abin da zai same ka.
Yo me zai same ni? Me zai same ni? Aikin banza aikin wofi. Nawa na taimakawa? Kwakwatawa ya zo nan na bashi babur. Da shi i furin fituma i kai da nasa. Banda ma haya haya an cuce ni. Har da ka zo kana wani falar ɗorayi nan ya zo zai rikice zai min kuka na sai motar na bashi shi ma ya da nasa. Da shehu jaha dai an fuska. Kana wani abun nan yawwa an ce yau cikin birni gidan nan bace kaza